Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Jam'iyyar PDP babban mai hamayya ta zargi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da nuna halin ko in kula ga yanayin da al'ummar Najeriya ke ciki. Gwamnatin Najeriya za ta kashe kuɗi naira miliyan 296,000 domin samar da allurar rigakafin cutar corona. Ɗan gwagwarmaya Kwamar Sharif Ashir Nastura ya ce lokaci ya yi da 'yan Najeriya za su daina miƙa jan ragamar ƙasar nan a hannun mutumin da shekarunsa suka tura. Waɗannan da ma wasu sauran labaran za ku ji su ta cikin shirin na Kowanne Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Adam Suleiman Muhammad ke maka lale maraba da sake haɗuwa cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da yake tafa da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi. Shirin namu na wannan rana za mu fara daga jam'iyyar PDP babbar mai adawa ta zargin cewa bulaguran da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi zuwa Ingila domin duba lafiyarsa alama ce da take nuna cewar shugaban ƙasar bai damu da halin da ƙasar take ciki ba da jama'ar ta. PDP ta ce ba daidai ba ne ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa ƙafarsa ya fice daga ƙasar nan daidai lokacin da likitoci ke yajin aiki saboda rashin biya musu haƙunansu da kuma ƙarancin kayayyakin aiki. Sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa Sanata Umaru Tsauri ne ya bayyana haka yayin da yake tattaunawa da sashen Hausa na BBC. Sanata Tsauri ya ce wannan bulaguran na nuni da cewa gwamnatin APC ta gaza wajen sauke manyan alƙawarurrukan da ta ɗaukar wa 'yan Najeriya na inganta rayuwarsu da ma ɓangaren da lafiya. Kalaman jam'iyyar ta PDP babban mai hamayya na zuwa ne daidai lokacin da ƙasar Amurka ta saki wani rahoto a kan batun take haƙƙin ɗan adam da ake yi a cikin Najeriya a shekara ta 2020, wanda rahoton ya ce har zuwa yanzu babu wani ƙarin bayani kan binciken da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ta yi ko kuma kama waɗanda suke da hannu a kan kashe-kashen da ake zargin sojojin ƙasar nan sun yi. Ƙasar ta Amurka ta ce kamata yi a ce zuwa yanzu Najeriya na da wani ƙarin bayani da za ta iya yi wa duniya akan zarge-zargen take haƙƙin ɗan adam da ake yi a cikin ƙasar. Ko ina manufar wannan rahoto da kuma tasirinsa ga mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari haɗi da makomar Najeriya? Tambayar da Profesa Kamilu Sani Fagge, malami a Jami'ar Bayero, ya amsa teburin Kowanne Gauta kenan.
Wannan rahoto ya taɓa ɓangarori daban-daban. Misali, ya taɓa kaman bayanin cewa har yanzu gwamnati bata ba da wani cikakken bayani ba akan rigingimu da aka yi na 'yan Shi'a wanda aka kashe mutane. Haka kuma ya taɓo ɓangare na yadda ma ake samun cunkoso a gidan yari daban-daban da rashin kulawa da ɗaurarru. Sannan ya taɓa ɓangaren batun masu garkuwa da mutane da kuma irin batun su Boko Haram da kuma batun cewa shari'a ana mata katsalanda a Najeriya. Da haka wannan dai abu ne wanda ya taɓo ɓangarori da yawa. Ina ga ba abu ne wanda za a ce zai taɓarɓara alaƙa tsakanin Najeriya da ita Amerika ba, domin akwai inda ita Amerika ta nuna damuwarta, akwai kuma inda ta yaba gwamnati ta wani fuskar. Misali, kamar inda aka ce an ɗaure wani ɗan sanda a Zamfara. Don haka dai rahoto ya taɓo ɓangarori da yawa ne wanda ba lalle ne su yi tasiri akan alaƙar Najeriya da Amerika ba. Sai dai kuma wannan rahoto zai iya tasiri ta yadda zai sa gwamnati ta lura da wasu abubuwa wanda musamman ita Amerika ta yi bayani a kai. Wannan zai sa gwamnati ta kalle su, ta ba da ƙoƙari wajen gyara su, domin ko me ake ciki idan Amerika ta yi irin wa'annan magana ko kuma manyan ƙasashe suka yi magana, wannan yana da ɗan tasiri akan gwamnatocinmu.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, malami a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Tasirin samar da shugabancin da ake hange wannan ce ta bawa 'yan gwagwarmaya dama irin su Kwamar Sharif Ashir Nastura da yake ganin lokaci yayi da ya zo ga shawara ga al'ummar Najeriya da kansu ƙauracewa zaɓar mutanen da shekarunsu suka tura sakamakon yadda suke komar da hannun agogo baya.
Na farko dai, ni dai daga wannan lokaci maganar zaɓen wani mutum mai shekara 70 zuwa sama, ni ba da ni a ciki ba, ba zan goyi bayansa ba. Saboda yana ɗaya daga cikin abin da ya cutar da ita gwamnatin shugaba Buhari, shekarunsa, tunda mu addini ya gaya mana idan mutum ya kai wani level na wannan shekaru, abubuwansa da dama duk koma baya suke yi. So da haka shi sa gwamnatin ma ka rasa waye yake jagorancin ta kai tsaye. Sannan kuma ga ishu na shekaru, ga rashin lafiya, ga laulayi. So da haka wannan magana ta gaskiya, mu mun ga wannan yana daga cikin abin da ya janyo raunin da muka samu. So da haka za mu sake ɗaukar mutum irin wannan, ni dai in goyi bayan wani mutum irin wa'annan masu shekaru sashi gaba. A duba mutane da suke da ƙarfin jini da su iya ɗaukar ɗawainiyar ƙasar, wanda zai iya zama ya awa 12 yana ayyuka, kuma yana iya gana da mutane, kuma zai ka zo kai ma magana ya fahimce ka, idan ƙarya kake masa ya fahimta, in da gaske ya fahimce ka. Amma ba mutumin da kurin ya fara wato rasa ƙwalwarsa ma ba, ya fara zama baya iya riƙe abin da aka yi da shi, a zuwa ɗauki mulki na ƙasa irin wannan a bashi ba. Wannan da haɗari.
Daga kudanci ko arewacin Najeriya?
Ko ma daga ina yake, wani mutum mai shekaru irin wannan, ni ba zan goyi bayan a bashi mulki ba.
To amma wasu na ganin cewa mulkin nan idan ya suɓu cewa 'yan arewa kusan za su ci gaba da ji a jikinsu kamar yadda yanzu ake yanzu haka, kuma misali kuke kokawa. Baka jin cewa waɗannan masu ganin cewa lalle mulkin ya kamata a ce an ci gaba da gudanar da shi a arewa watakila suna da hujjoji?
Ni tun da farko dama can ni ban yadda da maganar can karɓa karɓa a siyasa ba. Ni abin da ne da shi ne a kawo mutum wato ingantacce, nagartacce, wanda in aka duba tarihinsa ana kallon cewa zai iya tsayawa iya abu bisa tsakaninsa da Allah, kuma yana da ƙarfi da gogewar da zai iya aikin. Amma ba a ɗauko mutum kurin da an san ba shi da ƙarfin da ba shi da lokaci, ba shi da tunani da zai iya wannan ayyukan ba, ni ba na goyon bayan wannan.
Ɗan gwagwarmaya Comrade Ashir Sharif Nastura. Da wannan kuma kalaman nasa bari mu leƙa gurin taron da ƙungiyar Atiku Support Organization ta gabatar domin tattaunawa da yadda za su tunkari shekara ta 2023. Kamar yadda muka jiyo shugaban ƙungiyar Abubakar Kabir Babawo yake bayyanawa yayin ganawarsa da mambobin ƙungiyar ta Atiku.
Taro ne da muka hada na executive member na jihar Kano, kowa ya san position ɗinsa kuma ya san irin ayyukan da suke a kansa domin shiryawa zuwa shekara ta 2023 na zaɓen shugaban ƙasa, insha Allah Rabbi, Atiku Abubakar. Yasa muka zo aka haɗu da ƙungiyoyi daban-daban da su wakilai na Atiku Support Organization na jihar Kano domin a ga juna, a yi bayanai masu muhimmanci domin kowa ya shirya.
Me manufar wannan tafiya musamman ga matasa, tunda ku matasa ne?
Manufar wannan tafiya ga matasa ita ce a ceto su daga irin halin da suke ciki na rashin aikin yi da rashin tsaro, domin kowa san irin halin da matasa suka tsinci kansu a Najeriya: babu aikin yi, babu tsaro, babu wani yanayi kyakkyawa da matashi ma zai iya dogara da kansa. To wannan ƙungiya ta Atiku Support Organization dama an kafa ta ne domin ta tattara matasan Najeriya baki ɗaya, da mata da ma manya da tijai, domin a zo a taimaka wa mai girma Wazirin Adamawa. Na farko ma dai ya amince tsaya takarar, na biyu kuma mu dage mu zaɓe shi a primary election, na uku kuma mu zaɓe shi a general election, wato secondary election, domin ya shiga bila. Ba don komai ba, domin matasan Najeriya mun yadda da sahihanci da kuma policy na shi mai girma Wazirin Adamawa da zai ciyar da Najeriya gaba. 2023 ba 2019 ba ce. 2023 lokaci ne da in ma akwai wasu kurakurai din kuma shi ne yasa ASUU ta zo, domin a 2019 ba a maganar ASUU. A wannan lokacin mai girma Wazirin Adamawa kirkire ta domin ta gyara kurakuran da aka samu, musamman ɓangaren kungiyoyi da matasan Najeriya insha Allah.
A yanzu akwai wani shiri da kuke wa matasa kafin ma a ce 2023 ta kawo?
Eh, babban shirin da muke musu shine mu nuna musu inda ya dace su bi domin kasu zai su ƙara tsindima kansu a irin yadda muka tsindima kanmu daga shekara ta 2015 zuwa 2019.
Comrade Abubakar Kabir Babawo, shugaban ƙungiyar Atiku Organization a jam'iyyar PDP. Daga wurin taron na Atiku bari mu dawo siyasar jihar Kano da babu babban batun da ya wuce batun aikin gadar Shataletalen Hotoro. Da tuni dai aka ji gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da umarnin fitar da kuɗin da za a gabatar da wancan aiki. Da idan mai sauraro dai bai manta ba, cikin masu kalubalantar wancan katafariyar gada har da tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso da ya bayyana cewa wancan aiki na gada ba shi al'ummar jihar Kano suke buƙata ba. To sai dai a yau sakataren gwamnatin jihar Kano Dattijo Usman Alhaji ya zo ga martani ga kalaman na tsohon Gwamna Kwankwaso da ya furta su akan waccan aikin gada da gwamnatin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ɗauki gabaran gabatarwa.
Babu shakka tsohon gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗau basussuka sanda yake nasa gwamnati, kuma lokacin da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta karɓa, an bar mata bashi fiye da biliyan 300.
Ƙasar Amurka ta fi kowace ƙasa ci gaba a duniya, kuma ba wanda ya fi ta yawan cin bashi a duniya. Wannan bashi da aka karɓo, bashi ne wanda bankin Najeriya ya ware shi saboda yin ayyuka irin su gada, tituna. Kowace jiha in tana so za ta iya karɓa. Ba za ka iya karɓar wannan bashin kuma ka je ka yi makaranta ba. Saboda haka bankin Najeriya ya zayyana. Wasu jihohin sun nema ba a basu ba domin ba su cancanci ma a basu bashi ba.
To ai ya ce wai gwamnatin tarayya ce ma za ta yi wannan aiki, ba gwamnatin jiha ba, tun da wai tuni ma an fitar da wannan zanen gada a gwamnatin tarayya.
To amma gashi yana cewa kuma an ɗauko bashi, gwamnatin jiha ce za ta yi fiye da naira miliyan 250 kowane wata za a ɗebe ma tun daga can gwamnatin tarayya kafin ma a sako mana kuɗi. Saboda haka kaga kafin wannan gwamnati ma ta ƙare an kusa biyan fiye da rabin shi wannan bashi da aka ɗauka, kuma sai da aka yi wannan yarjejeniya a rubuce. Damuwa ce da ganin irin nasarori da wannan gwamnati ta samu a ɓangaren ilimin da a ɓangaren aikin noma, a ɓangaren gine-gine da hanyoyi da ciyar da ƙasar nan gaba. Wannan raɗaɗin ne ya sa ake ta wannan kame-kame, babu natsuwar a ga wani amfani da alheri wannan abu ya jawo wa mutanen Kano. Duk mutumin da ike bin wannan hanya ya san irin wahalar da ake sha in magariba ta yi. Ina ga abin da ike damun su, wannan gwamnati ta shafe kowace gwamnati, ta yi aikin ilimin fiye da yadda kowace gwamnati ta yi.
Sakataren gwamnatin jihar Kano kenan, Alhaji Usman Alhaji. Sai dai duk da irin wannan martani bai hana magoya bayan Kwankwasiya irin su Abdullahi Tanka Galadanci tsayuwar tsayin daka akan kalaman madugun nasu na Kwankwasiya ba, musamman ma akan batun ciwo bashi domin yin aikin waccan gada.
Mafi yawancin tunanin mutane akan tafikar da gwamnati yakan samu saɓani tunanina, kuma tunanina ya danganta da abin da talaka san yanzu yake wa kansa. Shi talaka abin da bai sani ba bai kamata yi value din shi ba. Abin da ke nufi shine ana yawan cece ku ce cewa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo yayi magana gada, gadan da yake cewa bai kamata a ciwo bashi a yi ta ba. Wannan magana ce ta gaskiya, amma kuma sai ka sanar da al'umma su san me manufar bashi a ɓangaren gudanarwa na gwamnati. Idan gwamna ya ɗauki 20 billion ko makamancin haka zai yi gada, sai a duba a ga me ƙasa take da shi. Shin mun azurta da ilimi, mun azurta da lafiya, mun azurta da ragowar hanyoyi na lokal gaman da ƙauyuka, mun azurta da hanyar noma irin su da madaman nan, duk babu shi. To amma idan ka fahimci wanda suke magana nan irin su Musa Ilyasu Kwankwaso ne, cewa suke aikin nan suna yin shi an yaba musu, kuma dan su suke cikin gwamnati suke ganin sun yi daidai. Amma ka bar su kamar yadda suke cewa yayin da suka dama haka za a sha. Akwai lokacin da in an dama an ba su, su ba su sha ba.
To amma kana jin ahalin abin da al'ummar da aikin ya shafa suna ta farin ciki da wannan aikin.
Wato abin da ka gane ya duk wanda ke cikin gwamnatin nan ba wanda zai soke ta shine lalacewar demokaradiyya. Idan ka zo ka ciyo bashi na biliyan kaza dan ai gada, sai a duba shin ana cin bashi ne dan a maida bashi, kamar yadda Usman Alhaji yana magana da aka gaya ma an ciyo bashi, an ciyo bashi ne kan bashi, bashin da ku ciyo babu inda za a more shi a ramuwa. America in ta ci bashi tana cin bashi, tana tsari na haraji, tana tsari na mutane su biya kuɗi domin sun yi da ƙasar su, sun yi da 'yan ƙasar Amurka ne su, ba kamar a Najeriya ko a Kano ba. Wannan kawai buƙata ce ta siyasa da kowa yake yi lokacin sa yayi ya gama. Idan Ganduje ya ce ya shafe aikin Kwankwaso, ai mutanen Kano su za su ba da amsa.
Abdullahi Tanka Galadanci na jam'iyyar PDP Kwankwasiya. Nan gaba kaɗan za ku ji wata sabuwar dambarwar kace na ce da take neman ɓarkewa tsakanin mai bai gwamnan Kano shawara akan yaɗa labarai da kuma Anas Abba Dala. Sai dai kafin lokacin bari mu ɗauki kalaman masu yabawa, inda za mu fara da yankin ƙaramar hukumar Tarauni da muka ji shugabanta Honorable Abubakar Zakar Abu PA ya yi taron rabon tallafi ga wasu daga cikin matan ƙaramar hukumar. Cikin waɗanda suka gabatar da jawabai yayin taron har da shugaban dattawan jam'iyyar APC Alhaji Tallame Unguwa, wanda yake bayyana cewa dole ne su yi jinjina ga salon mulki irin na gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa bujuro da irin waɗannan kyawawan managartan aikace-aikace da za ciyar da talakawan jihar Kano gaba.
Muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, jagora a gwamnati, jagoran a siyasa, a komai ma mu mai girma gwamnan jihar Kano jagoran mu ne. Kuma muna gode wa mata mai girma gwamna mai biyayya, mai mutunci, mai taimakawa mata, mai taimakawa maza. Muna gode mata, mune mata fatan alheri.
Abin da take yi, Ubangiji Allah ka sa 'ya'yanta wato su gaje ta a duk abin da take na alheri. Bayan wannan, muna godewa mai girma kwamitin Kano Gomi, kwamandan mu, kwamandan mai girma gwamnan jihar Kano. Ko muna so mu gaya wa mai girma jagoranmu, matar gwamnan jihar Kano. Mu a yanzu a wannan karamar hukuma ta mata Tarauni babu da matsala ko ɗaya. Duk wani wanda aka sani cewar ɗan siyasa mai mutunci, mai biyayya ga mai girma gona, muna tare da shi. Duk wanda ga cewa mun yi watsi da shi ko mun tafi ruwa da shi, ya niyya kullum ra'ayinsa shine bayya tare da mai girma gonan jihar Kano. Mu kuma duk wanda ba tare da mai girma gonan jihar Kano, ba za mu tafi da kai ba, ko ɗan ɗana ba za mu baka ba. Saboda haka muna so mu gaya wa mutane cewa wannan karamar hukuma ta mata Tarauni sai mai girma gwamnan jihar Kano. Duk abin da ya ce ayi, wallahi za a yi, shi za a yi, domin mutum ne mai tunani, bai wani abin da ba na alheri ba. Ina gode wa duk wani wanda ya zo wannan wuri akan wannan mata da za a bai wa jari, mu ne musu fatan alheri. Kuma su ma mazan, insha Allahu ba dogon lokaci da ɗauka ba, za mu zo a sake irin wannan ɗin. Matasa zalla za a zo a sake zuba su, amma ba hankali ba dan mai girma gwamna ya ce an zo a dinga fifita mata a kanmu ba, domin yadda a fifita mata a kanmu.
Shugaban dattawan jam'iyyar APC a yankin ƙaramar hukumar Tarauni, Alhaji Talla Mai Unguwa. Yaban nasa na zuwa ne daidai lokacin da shi ma Adoyelo mai talabijin, shugaban ƙungiyar APC Integrity, muka ji yana yabawa Baffa Babba Dan Agundi, shugaban hukumar kare masu haƙƙin saye da sayarwa ta jihar Kano, bisa ƙoƙarin da yake yi na bankaɗo maɓoyar gurɓatattun kayayyakin abinci a nan jihar Kano.
Gaba dai gaba dai, mai girma shugaban hukumar kare haƙƙin masu siyan abinci da magunguna ta jihar Kano, Dr. Baffa Babba Dan Agundi. Hakika majima muna faɗa wa al'ummar jihar Kano cewar to da ƙoƙari na mai girma Dr. Baffa Babba Dan Agundi ya buwaya a duk faɗin jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya. Zuwa yanzu hukumar NAFDAC ta jihar Kano ta karama mai girma Dr. Baffa Babba Dan Agundi bisa aiki da yake ba dare ba rana wajen shiga loko da sako, yake binciko maɓoyar ɓata gari masu jibge gurbataccen abinci da gurbatattun magunguna a jihar Kano. Zuwa yanzu hukumar NAFDAC ta Najeriya ita ma kanta ta turo wakilai jihar Kano domin su duba shin irin yadda wannan hukuma ta Consumer Protection take fito da bayanai cewar ta kama magunguna gurbatattu, ta kama abincin da wa'adansa ya kare ya expire, shin gaskiya ne ko farfaganda ce? Zuwa yanzu team na wannan hukuma da ƙwararrun ma'aikatan NAFDAC sun zo hukumar nan ta jihar Kano, sun tabbatar da cewa wannan bayanai da yake fitowa daga bakin mai girma Dr. Baffa Babba Dan Agundi da wannan hukuma gaskiya ne. Sun ga irin gurbatattun magunguna da gurbatattun abinci da aka kama aka jibge a wannan hukuma bisa sa haliwa da dubawa da kulawa da manyan-manyan likitoci da manyan-manyan jami'an lafiya da hukumar Consumer Protection Council ta jihar Kano, wanda wannan ta sa wannan hukuma ta NAFDAC ta Najeriya ta karrama mai girma Dr. Baffa Babba Dan Agundi bisa wannan kwazo da yake yi da fito da lalattun abinci da gurbatattun magunguna a faɗin jihar Kano. To kai ma ina tabbatar maka cewa za ka yi nasara.
Shugaban APC Integrity na jihar Kano, Adoile Mai TV. Da kalaman nasa za mu ɗauki kalaman koke ta bakin Alhajiji na Goda na jam'iyyar PDP Kwankwasiya, da ya shigo yana yin kira ga mahukunta akan su kai ɗauki ga ma'aikatan kwalejin gwamnatin tarayya da ke garin Bichi bisa makalewar wasu haƙoƙin ƙananan ma'aikata a makarantar.
Ka je FCE Bichi ka ga irin abubuwan da ya faru. A ce wai ma'aikaci wanda zai zama ɗan shara ne ko mai gadi, a ce an yi wata ɗaya, wata biyu, wata uku ba a bashi ɗan allowance ɗin da zai je ya kashe yunwarsa da ishirwa, ya taimaki iyayensa, ya taimaki 'ya'yansa. Wannan abun bakin ciki ne. Muhuyi, ga aiki ya zo da ka ji maganar nan tawa, ka tafi FCE Bichi ka kira shugaban makarantar, menene dalilin da yasa wa'annan mutanen suka ce yau ba za su samu damar yin aiki ba? Wannan abin shine irin abin da ba ma jin daɗi. Ya kamata wa'annan abubuwan a kawo ƙarshen su.
Kai Alhaji, kana ɗaya daga cikin waɗancan ma'aikata ne?
Sai na ɗaya daga cikin su. Yaya za a yi a ce talakawa wanda an naɗa ni don in rinƙa wakiltar su?
Waye naɗa ka?
Ango Abdullahi, ka je ka tambaye shi mana. Wannan abubuwa abin takaici ne. Lokacin da ake cewa ba za a iya biyan 30,000 da wani abu ba, lokacin mahukunta suke zuwa suke ranto kuɗaɗe na babu gaira babu dalili, abincinsu, rigar da za su sa, takalmansu, asibitinsu, motarsu, duk a kayan mu, a kayan talakawa. Amma a ce su talakawan wanda mai gadi ko mai shara a ce 7,000, 8,000, 10,000 da za a bashi ya zama abin Allah ya sauke.
Amma ka bincika ka ji dalilin da yasa har aka samu wannan matsala?
Bincike aiki na ne, Muhuyi ya tafi ya je ya bincika, ba shi ne yake neman aiki ba.
Shigowa nan ka zo kana irin wannan maganganun, aikin ka.
Dan me isa ba zan yi kira ba? Ai irin waɗannan abubuwa idan abu ya shafi talaka ni ya shafa, zan yi iya iyawata da mu da su masu tura duk aikin mu kenan. Wallahi ba za mu bari a cuci talaka mu ja baki mu shiru ba. Kuma Adamu, a matsayina na dattijo.
Jan Arewa na yi bakin ciki, ba a taɓa wani taro wanda duk masu faɗa a ji irin sarakunan nan suka je suka zauna a Gamma House wai a ce akan maganar Tinubu. Wannan abin da kuka yi ni ban ji daɗi ba. Tun daga Kwangwalan, tun daga Kebbi har izuwa Maiduguri, a ce sarakuna sun zo saboda Tinubu.
Ma kai su suka gaya maka saboda wannan dalilin da yasa?
To in ba saboda wannan suka zo ba, sun taɓa taruwa ko dan a yi wa ƙasa addu'a dan a samu tsanati a harkar tsaro, ko dan wannan hali da muke ciki na yunwa da fatara da rashin ilimi da rashin hanyoyi? An taɓa ganin su sun taru a guri guda sun yi irin wannan taron? To wannan taro da kuka yi, taro ne kuka yi na shan shayi, kuma buƙatar ku ba za ta biya ba. Tinubu ba zai zama shugaban ƙasa ba da yadda Allah.
Kakakin jam'iyyar PDP na yankin ƙaramar hukumar Birni kenan, Alhajiji na Goda. Wannan kuma bari mu karkare da kalaman martani da tsohon SA Anas Abba Dala ya shigo da shi akan kalaman da mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara akan yada labarai Honorable Shehu Isa Direba yayi akan yadda Anas ɗin yake yin kalaman da bai kamata ba akan gwamnatin jam'iyyar APC, duk da yana goya wa 'ya'yan jam'iyyar PDP baya kuma yana ikirarin shi ɗan jam'iyyar APC ne.
Lokacin da nake cewa a zo a zaɓi shugaba Muhammadu Buhari, su Shehu Isa Direba da shi da iyayen gidansa sa suke cewa a je a yi gudulak. An yi magana gwamnan Rivers Wike, gwamna Wike lokacin da ije gaban mai alfarma sarkin musulmi, abin da ice ya ji ana cewa za a raba Najeriya, ice to shi ko an raba Najeriya ina goyon bayan Hausa Fulani. Ƙasa da wata 3 yau aka je aka yi gobara, ibtila'i ya faɗa wa al'ummar jihar Sokoto. Gwamna Wike ita so daga yankin su izo i ɗauki kuɗi naira miliyan 500 ya bawa al'ummar jihar Sokoto Hausa Fulani. Abin da Tinubu ikase mana a jihar Kano lokacin da muka yi gobara, kai asarar sama da biliyan 10, ikasa ba mu naira 10. Sannan ka ce ni dan jam'iyyar PDP ne, bari in gaya ma 'yan jam'iyyar PDP, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki kwamishina sukutun da gudanar harkokin ruwa ya ba ɗan jam'iyyar PDP Sadiq Aminu Wali. Mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki mukami ya ba ɗan jam'iyyar PDP kwamishinan addinai Baba Impossible. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki mukami ya ba ɗan jam'iyyar PDP MD na gidan zu. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki mukami ya ba ɗan jam'iyyar PDP Sunday Dominic Onaya, shine SA mai kula da dukkanin kadarorin gwamnatin jihar Kano da suke Lagos, ya to daga Abia, ɗan jam'iyyar PDP ne.
To wannan ba yana alamta cewa gwamnati ce da za a yi tafi da kowa da kowa ba, tun da ci gaban al'umma ake buƙata?
Nan dai ga irin aikin da gwamna Ganduje yi. Sannan mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na san wani katafaren ɗan jam'iyyar PDP wanda ya ɗauki katafaren fili ya bashi. Mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, akwai maganganu da suke yi da 'ya'yan jam'iyyar PDP daga sama har ƙasa.
Yake ce musu?
Ina so in gaya ma wannan fari ne, wannan maganar a gona ta fi miliyan 1000 na tanade ta, ina jira wani idawo. In kuma maganar APC kake, ni ɗan jam'iyyar APC ne, da ni aka kafa APC. Duk wani wanda ka sani, kai hatta da Tinubun da kuka je kuka ɗauko a Kaduna, ya fito ya ce a ƙarƙashin gwamnatin jam'iyyar APC matasa kimanin miliyan 15 ne yau suka rasa aikin yi.
Wai an ga kaje ka karɓi mukamin gwamnatin jam'iyyar PDP.
Gwamna Aminu Waziri Tambuwal bai bani kujera ba. Duk Najeriya ba wanda ya ɗauki kujerar sai bani. Magana nake ta al'umman mu Hausa Fulani, 'ya'yan talakawa. In haka kaga Shehu Isa Direba, tsakanina da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ga irin aikin da Ganduje yake wa PDP, ni kuma ga abin da nake cewa akan talaka. Al'umma sai su alƙalanci tsakanin ni da gwamna Ganduje, waye dan jam'iyyar PDP.
Tsohon mai taimakawa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a hukumar samar da ruwan sha a karkara wato Ruwasa, Honorable Anas Abba Dala, da kuma kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Dango da dukkanin abokanan aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Salisu Baffayo, Khalid Shatima, Abdullahi Lawan Dalhatu da Umma Suleiman Sagagi da ta sarrafa na'ura ta sada ni da ku. Sunana Adam Suleiman Muhammad da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum, da fatan za mu huta lafiya.